إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba a manta ba wannan shine zaman mu na 62, majalisun mu na 62, wanda kuma idan ba a manta ba satuttukan da suka gabata mun shiga ɓangare da ke bayani game da abin da ya shafi nafilfili a cikin sallah, wato kamar ka iya cewa abubuwan da suke zama farillai ko wajibi game da sallah a wannan littafin kamar ka iya cewa mun gama su. Duk abin da yake farilla ne ko wajibi ne a cikin sallah, to mun rufe wannan babin, an gama shi insha Allah a wannan littafin, sai wani abu da ya kama da haka. Sai al-Imam Ibn Majah ya biyo baya da bayanin sunnoni. Sunnonin nan, wato duk abin da za mu karanta mu tattauna gaba ɗaya yana da alaƙa da abin da yake sunna, kamar ka ce ba farilla ba ne, abin nufi ba wajibi ba ne. Da haka su ne abin da suka rage. Mun yi bayanin abin da ya shafi, ko mun shiga bayanin abin da ya shafi wutiri satin da ya gabata, kuma har muka gama karatu a kansa muke. Insha Allah yau ma kuma a kansa za mu tashi. Wa qabla zalik, idan muka kalli abin da yake Bahaushe ya ce morewa rayuwa addini, to abin da nake so mu lura a karatunmu na yau, mu kula da shi, shine manufar tsarin da musulunci ya zo mana da shi ta fuskar ibada daban, kuma mu manufar da muke rayuwa a yau daban. Allah subhanahu wata'ala shi ya aiko mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kawo mana dukkanin wannan sakonnin daga Allah subhanahu wata'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ƙara komai ba, kuma ba shi da ikon da zai ƙara komai. Sallallahu alaihi wa sallam ya isar da saƙon manzanci yadda Allah ya ba shi umarni ya isar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu da sahabbai masu albarka da daraja, an ga yadda duk suka yi al'amuran rayuwarsu. Wannan rayuwar da suka gabatar da su aka riƙa yin koyi har malamai suka fitar abin da suka fitar na ilimi da kuma abin da suka fitar da shi na addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san Allah, mu ba mu san Allah ba. Dan abin da muka sani na Allah dan kaɗan ne. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyuhu as-samawati wal arda wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. A wani gurin azimi, duka sun tabbata. To idan muka lura, ihada da Allah ba kowa yake yi ba. Wanda ya san Allah baya buƙata a 'yan sandan ƙasa na ƙasa, baya buƙatar su, baya buƙatar a 'yan sanda na jiha, baya buƙatar su, ba ruwan shi da sojoji. Shari'a da ake a kotuna ba ta shafe shi ba. Me yasa? Saboda ya san Allah. Waɗannan 'yan sandan da sojoji da duk jami'an tsaro da kotunan shari'a da ake yi, ana yin su ne saboda kada wani ya zalunci wani. To shi dama ya san Allah, ba ma zai shiga zaluncin ba, ba zai cuci kowa ba, ba zai shiga kowa gona kowa, ba zai shiga. To kana buƙatar ka mai wa'azi? Yayi wa kansa wa'azi, wa'azin da yafi kowanne daɗi wanda kai wa kanka. Kai ka fi kowa sanin kanka, kana tambaye kanka waye Allah. Allah yana muraqabarka, raqib Allah yana tare da kai, yana lura, yana kula da duk abin da kake. To sai kai wa kanka wa'azi. To in wani ya zo ya kaza, sai ka ce to ai kai wa'azin da kake mun ba dan baka san wata harƙallatawa da wasu abubuwan nawa da nake yi ba. Kai mun wa'azi ne iya abin da ya bayyana gare ka. Ina da kila munanan abubuwan da in suka ji su ba za ka iya bacci ba. To kaga in kai wa kanka wa'azi, baka buƙata ai ma wa'azi. Ba za a zauna lafiya ba, za a je police station ba. Saboda me za a yi a police station? Ana zauna lafiya ne. In kaga ana zuwa police station, zalunci akai. To Allah da ya yi mu yana son mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga yaƙi, hadisi cikin Sunani Abi Dawud. Da ya dawo akwai waɗanda aka ribato. Waɗannan da aka ribato a ciki, tunda a yaƙi ba za a san wannan yakka ce ko mahaifiyarka ko kawai dai an ribato su. A ciki akwai wata mata da ta rasa ‘'ya'yanta ko ɗanta. Tana ƙauna. Alfazazi ya ce min al'abbi ahla bal min al'ummi akram ko arhamu.
To arhamin nan uwa da ɗa sai Allah, haka Bahaushe ya faɗa. To sai ta zo tana ta neman ɗanta, bata ci ba, bata sha ba, hankalinta firgici, tana ganin ɗanta ta zabara, tana so ta ɗau ɗanta, ta ɗau ɗanta ta rungume shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa sahabbai, ya ce yanzu wannan da kuke kallo za ta iya ɗaukar ɗanta ta bashi ya shiga wuta ko halaka? Suka ce ya maki Allah, ba za ta yi ba, saboda ƙaunar da take mai da san da take mai ne ta haka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to yadda Allah yake son bayansa ya ninka ninninkin ba ninkin yadda matan take son ɗanta. In ku wannan mata san da take wa ɗa ba za ta bari ya shiga halaka ba, Allah ba zai taɓa bari mu halaka ba. Ashe mu ne muka halaka. To su kuma tunda sun san Allah, malamai kenan, sun ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo ya ce to kar ka ruɗu cewa kana yin sallar jam'i a farilla, kana menene, kana yin azhar, kana yin la'asar, kana yin magriba, akwai zunubai da yawa. To shine sai aka ce akwai nafilfili, wato wani bonanza ne. Kuma wannan ita ce duk wannan shimfiɗa gaba ɗaya na tattare ta ne don ku gane meye manufar to yin nafila. Ba ce aka in farilla ba to na yi, to me yasa? To saboda farilla ta kama ba lalle ta cika yi. To shi yasa nafilfilin sai su cika, ko wasu abubuwa naka sai ka zo sai su cika ayyukan, sai ka zo ka mora. Na ɗaya ke. Na biyu, idan yanzu aka ce kuɗi yake rabawa, wallahi summa tallahi, yo dama ni kam sai dai in zo da gurin ya cika, kowa zai zo nan gurin. Kuma yanzu idan ba wanda zaka zo ka ce da shi to ana rarraba kuɗi, kowa ya zo, a ba wannan miliyan 10, a ba wannan miliyan 5, a ba wannan, a ce to gobe a dawo. Me za a yi? Na'am? A'a. Me za a yi? Dawowa za a yi. Shine magana. Ma'ana ba su ishe ka ba? Ai ba tun gayyata tukunna, ai gaji in baka gane Bahaushe ba har yanzu. Ba ka san Bahaushe ba har yanzu. Ko baka san dan adam ba, dan adalci baka san dan adam ba. Ai idan ka ce gayyata za a yi, ba cewa aka yi a dawo ba. Kaga ɗaya? Ko kuma cewa aka yi banda na yau, to shine tunda shi ya riga ya samu sai ya watsa kawai. Ai haka ce a dawo gobe shiru zai ce to harkar nan fa ka san yadda take. Dan ai haka ji an bayyana abu kamar baka san Bahaushe ba. Ai ba zai in kaga an fallatsa to ko shi an ce kada ya dawo ko ya cire basa kenan, to shi yasa sai ya watsa kawai, hey ta kira ita posting. Farko mutum kafin ya ga mutane abu ai sai da ya samu. Ko layin MTN ne ko layin Airtel ko mai, in suka ba da bonanza suka hana kaso ɗaya, sannan sai ka sanar. Saboda yanzu kai yanzu ka cire banka, to shine wai nan ma da imani kenan ko sai ka faɗa. Amma me yasa to na fulfulin ba wanda zai kulle su? Duk wata hanya da ka zo ka fara aikin albashi ana baka naira dubu kaza. Ina so duk in gwada mana wannan shine karatun. Wannan hadisin da muke karanta su rururu ba shine karatun ba, mu fahimci wannan magana ta. Da aka ɗauke ka albashi naira 50,000 ake baka misali, me yasa ba za ka wadatu ba? Da za a zo a ce akwai hanyoyin da za a bi yanzu. Farko me yasa za ka tafi ƙarin ilimi? Manufar maimakon mutum ya ce eh gaskiya ya kamata in samu ƙara samun gogewa saboda harkata tana buƙatar ilimi mai zurfi, to ba haka zai ce ba. Ai rayuwar nan gaskiya magana amma wani albashi kake ɗauka ka gani gaba ɗaya ta tafi kan albashi. Niyyar mu a'a, ai karatu na yana buƙatar bincike mai zurfi, shi yasa na je na ƙaro ilimi dan mutane su amfana. Albashi a'a, wannan albashi ƙyale wani abu ne daban kuma kaga kasa Allah. Amma a'a, rayuwar nan in ba ƙaro ilimi ba yanzu, eh ƙaro ilimi yana da kyau amma manufar kuma ba ta da kyau. To me yasa ka dinga bin hanyoyin da aka ƙara ma albashi? To me yasa na fulfulin salloli ba za ka ƙara ba su wasu ma? Kayi kafin azhar, kayi bayan la'asar, da daddare yau kayi. Ni dai da za ku taimaka min kamar yadda na faɗa, ku riƙa yin shafa'i da wutiri, ko da ba za a yi ragowar ba, a taimaka dan Allah a riƙa yin shafa'i da wutiri da daddare. In za a yi, za a kwanta, wannan shafa'i da wutirin yana da daraja babba, yana da matsayi babba. Sannan dan Allah a yi iya yadda za a yi, a yi haƙuri a riƙa samun sallah asuba. To ni in kuka yi wannan alhamdulillah, muna fatan Allah ya kalli majalisin ya sa mai albarka, sai ga dalilin ilimin majalisin nan sai Allah ya ɗauke mana wata masifa. An gane? To wannan gaba kenan. To idan mutum ya san Allah, na ce ba zai saba Allah ba. Idan da mun san Allah yadda ya kamata mu sani, babu wanda zai, ba za a kama masu laifi ba. Tunda ai na gaya ma ba laifin da za a yi. Amma yanzu idan ka zo kuma bari ka ji, da baka zo muka yi wani abu sai Allah ya ba mu da dabarar mu. Laifukan da baka taɓa jin su ba, za ka ji su a social media. Daga nan wani zai koya. Akwai laifukan da bai kamata a faɗe su ba. Abu gaba ɗaya dai mu ƙasar mu dai kai gaba ɗaya wani irin hautsi ne wanda muka yi mala.
In wannan satin ya wuce akwai topic mai zaman kansa, wannan topic ɗin bashi da daɗi kuma za a yi achievement ɗin da ake so a yi ba. Haka za a zo a gwamutsa daga nan, ba za a yi ba wani abu da za a zo a tattauna. To Allah ya mana maganin abu. Da haka duk waɗanda suke abin da taken karatunmu, ka kalli ka san Allah, duk wanda ya san Allah ya huta, ba zai taɓa sa in ka ba. In kuɗi ya shiga tsakaninka da shi, wannan sai wahala. Ba lalle ba ne in tsallake. Da kuɗi da mata, waɗannan abubuwan guda biyu, kuɗi, mata, ba kowa ne zai iya tsallake tarkonsu ba. Da kuɗi da mata ba sai yadda Allah ya yi dai, ba kowa ne zai iya tsallakewa ba. Me yasa? Kuɗi abubuwa ne da zaka ga yanzu nan, kuma abin da ke sa kuɗi su zama haka, inda babu social media duka da ba da ba a social media kaga wanda ya shiga mota mai tsada, ya gina gida mai tsada, gidan da ya gina sai ya nuna mutane ga gidana na miliyan kaza, ga mota ta ta miliyan kaza, ga yanayi na, to sai hankalinka ya tashi, sai ka ce to ai ni ma dan adam ne a zuciyarka, ina buƙatar mai gida. To daga nan sai kuma tunani mara kyau ya zo, ya zan nemi kuɗin ya wannan daɗin da kake gani, duk motar da zaka hau, da wanda ya hau mota haya da kai da ka hau wannan, da kun sauka babu wata lafiya da wannan motar mai tsada za ta ƙara ma kai, ta yadda za a ce ai da na hau motar na sauka sai da na ƙara samun jinin jikina ma, babu wannan. Ban tunanin akwai wannan mota a nan ƙasar dai, in ma akwai ta a duniya kenan, a nan ƙasar dai babu. Ai mun matsu, kuna sauka fa shikenan. Abin nufi ba ce aka yi kaka hau mota ba, amma nemi ta halal. Don wance ya sai gida, kowa na ya sai gida, kowa na ya sai mota, kowa na ya kai mataki kaza, kada ya ruɗe ka kai ka zo hankalinka ya tashi a fujajen kuɗi kake so ka yi. Wallahi summa tallahi ka kai wannan, ka taɓa ruɗuwa. Abinda Allah ya kaddara zaka ci, zaka ci, duk rabanka zaka samu rabanka. In ka nemi rabanka ta hanyar haram, to matsala ce za ta faru babba a ƙarshe, kuma zaka kwana a ciki. Allah ya kiyaye. Dan haka wannan kenan. Mace fa, ai mata wannan, saboda akwai wani abu guda ɗaya, kai namiji ne, an ƙawata maka sha'awar mace, ɗabi'a ce, ba wani in kaga mutum ba sha'awar mace to yana da nakasu. Ma'anan nakasu tawaya, ma'ana bai da zama namiji ba. In dai namiji ne cikakke, in dai cikakke namiji ne, yana buƙatar mace, yana sha'awar mace, yana son tarayya da mace. Na'am, musulunci ya baka wannan damar, ba wanda ya haramta ma, ba wanda ya hana ka, kowa yana buƙata ya samu matarsa. Amma abin da ake so a aure zaman lafiya. In aka rasa zaman lafiya a aure, to kuma daga nan matsala ta faru. Ana buƙatar zaman lafiya, to zaman lafiya kuma ya gina akan yadda shari'a ta ce a yi. To kuma yadda duk muke neman auren mu ba haka shari'a ta ce a yi ba, yadda ake auren ba haka shari'a ta ce a yi ba, to zaman auren ma ba yadda shari'a ta ce a yi ba, to shi yasa ba za a samu kuma yadda ake so ba. To ba kowa zai tsallake ba, wannan wanda ya aure kenan. In ba haka ba, ban cika son faɗan abubuwa marasa daɗi ba, amma yayin da mutane suka ɗauka a yanzu wani yayi ne mai muni. Maimakon a ce mutum ya yi zina, shi tunda ai sai yau Allah wa yau ba zai zina ba, haka maza suka ɗauka yanzu, ba za su je su yi zina ba, amma za su auri mace. Wani irin aure ne na mutu'a, auren da aka ɗauka yanzu, auren da samari suke, ko ba ma samari kaɗai ba, har manya, aure ne na ƙarya, aure ne na yaudara, aure ne na ha'inci. Ka zo mafi yawa mata suna da rauni, amma kuma suna da laifi a wani ɓangaren. Sai a zo a yi aure, auren nan da zai yi komai akan ƙarya aka gina shi. Yau me kai ƙarya a ce mutum zai nemi aure amma ya iyayen ƙarya? Iyayenka fa, ma'anan iyayenka shine iyayenka ba su san wannan auren ba. A ba a tura wakilci, ana tura wakilci, to ai kai ba su sani ba ma, danginka ba su sani ba, wasu ka zo kai haya su, ana haya iyayen ƙarya, uwar ƙarya, gidan ƙarya, motar ƙarya, kayan ƙarya, ƙarya ƙarya, duk a haka za a zo a yi auren. In yi mata ciki, da ta yi ciki, dama shi ba ciki ki so ba, kuma shi mata ba ka san cikin ka ƙyale ta mana, da ta ɗauka, ai kai ka gayyato ka zuba mata. Me yasa ka zuba mata tunda baka so ta ciki? To da ta yi ciki sai ya gudu ya bata kuma. Kaga an samu matsala ta farko. To ba wannan suke ba yanzu, wannan da can labarin da ne. Yanzu kawai mutum zai zo ya kashe kuɗin da gaske, sai ya ɗan yi nesa da garinsu, sai ya aure ya kashe kuɗi iya kuɗin da zai kashe, amma auren wata 2, wata 3, wata kaza, sai ya sa sharɗan da ba yadda za a yi mata ta ɗau sharɗan. Ma'ana to daga nan an samu hanya mai rabuwa. Yawwa, in ya fito ya ce zai rabu da ita, ai za a ce ba shi da mutunci ko? To rashin mutuncin zai wani sabo wanda sai kai dogon tunani za a gano. Zai kirkiro abin da ba za ta iya ɗauka ba, ba wanda ko shi aka saba wannan sharuɗan ba zai iya lamunta ba. To sai ya kawo su, sai ya gindaya. In ya kawo ya gindaya, sai me?
Sai ta kibi, sai ya ce to ta yi mashi kaza, ta yi kaza. In ba haka ba, me ya kawo, menene yake da daɗi a ce wai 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 me ma ya kawo wannan? Tun da kake a Hausa, ai na ka taɓa ji an ce wai mace tana sa wa mijinta wuka ko mace ta sa mijinta, ai na aka yi wannan? Ba shi da alaƙa da ɗabi'ar Bahaushe, aro shi aka yi. To kuma da aka aro shi ai shiru, sai aka yi ta yaɗawa. Za a yaɗa, me ya haɗa? Zamantakewa da ƙaunar juna fa ake yi. Amma me yake shafi abubuwa, mace ta zo ta yi zaman, ko kuma mace ga kuɗi ga komai, ba fa irin hajiyoyi ba, kawai wasu ɗauka a ba hajiyoyi ba, irin hajiyoyin nan daban, su ba su nake nufi ba. Hajiyar da aka mutu aka bar mata kuɗi ko wani abu ta auri wani, wannan ruwanta ne ta auri tsoho ko yaro, wannan ita ta gada, ba ita nake magana ba. Waɗanda za ka ga su ƴan matasa, matasan mata, ga kuɗi ga komai, sai ta zo ta auri wanda ba zai iya hana ta komai ba, sai ta fike kawai kasuwanci take, duk abin da sai ganta tana da wani ƙauye ƙawa, ya menene, aboki ko yaro, kuma yaron akwai wani dadiranci da bariki bariki da ake yi, kuma wannan yaron yadda ka san ƙawarta, abin nufi za ta iya zama a wani yanayin da bai dace kowa ya ganta ba sai mijinta kuma da wannan yaron. Kuma shi wancan mijin ba duk ke sake ka tsaya ka nazari, ke sake sun da duk aka fitar da su har aka yaɗa su a duniya, a wannan ta kashe kaza, wannan ta kashe kaza, an yi ka abu ka ga mazaje da ka ga miji sai ga shi wani sulluru ne daban, za ga wani irin me je kana yi ka ne. Matarka tana bibiyan maza, to ka rabu da ita bawan Allah, sai me? Ai muna da ƴaƴa, to a to ƴaƴan kai za ka raya su? Allah zai raya su. Sai in ba haka ba, me yasa zaka matarka ta je ta yi kaza, zaka zo ka ce ai ina bibiyar kaza kaza da ai honorable wani ne ko wani? Ai ka tona kanka asiri alaji. Ai kaka, ai tun farko ka gane wannan, a zo ai me? To yanzu gashi nan an kori ƙara ko an yi kaza ko an yi, to me yayi amfana? Illoli da yawa banda kotuna. A kotu yanzu kana yin abubuwa da dama ba daidai ba, sai a kira alƙali ya zo kaza, sai ya je guri kaza, sai a ce canza, shi da kansa ya san ba haka ba ne, ko haka zai canza. Da waɗannan mun san Allah za mu yi wannan? To kenan dan kan wani ya ce to malam ai ana yin nafulfulan nan, to ai nafulfulan da ake yin su an ɗora su kan ba daidai ba. Sai sa ga sallolin ga nafulfulan ake, farko ma zai wahala a sallah. Kaga mun yi sallah asuba ko mun yi sallah azhar, mun yi la'asar, mun yi magariba, za mu yi magariba insha Allah, za mu yi isha. A sallolin nan inda za a kowa a auna mai tashi, na rantsi da Allah kila da kai kabbara ma ba lallai ba ne ka riƙe da abin da ka karanta. Duk da wannan akwai asari da makaranta cikin Sahih Bukhari ana samun wannan. To amma me ka san mai matsalar? A cikin sallar da an zo ana yi za ka samu natsuwa, irin natsuwar da ake so ka tuno, kamar a ce ga mutum kuna tare da shi kusancin gashi an sa shi a kabari yanzu yanzu kuka rabu ya rasu, ka san dai abu zai taba ka ko? To irin wannan ake so in ka zo sallah ka ji. Eh, ba zai yiwu ba. To dan Allah, dan Allah, dan Allah mu tuba. Duk wanda yake jin sako na, duk wanda saƙon ya kai mishi, haka Alqur'ani ya ce wa man balaga ko li unzirakum bihi wa man balaga. To kuma da ku nan da duk wanda saƙon ya kaiwa, dan Allah mu ji tsoron Allah. Idan neman mata kake, dan Allah, dan girman Allah ka taimaka rayuwata ka daina, ka taimaka rayuwarka kai ma ka daina. Idan zalunta mutane kake ta haƙƙin kuɗin su, dan girman Allah ka ba su haƙƙin su, ka daina cinye wa mutane haƙƙin su. Idan kai mai sana'a filaye ne, dan Allah ka daina. Wanda duk yake amfani da zaluntar mu, Allah ya mana maganin sa. Wannan ƙasa ta mu tana cike da ƙalubale da yawa, Allah ya mana maganinta. Sannan kuma masu ɗaukar nauyin kidnappers domin wasu abubuwan da dama ko informers, to infomomi, dan Allah infomomi, informa, duk inda informa ya kake, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye abin da Allah ya ɗora maka, ka kiyaye haƙƙin mutane da ke tare da kai. Maƙautaka akwai haƙƙinta, jinin al'umma akwai haƙƙinsu. Ka ji tsoron Allah, kada a haɗa kai da kai a je a sace mutane ko a biya kuɗin fansa ko a kashe su ko a walla su, razana su ma a ce an shiga gidanka ma ba ɗauke ka ba, razanin da aka yi maka, razanin kaɗai ya isa. Informa, duk inda informa kake, ka ji tsoron Allah. Kai ɗan sa kai ko ɗan waye ma kai da gwamnati ta ba wa matsayi, kada wannan matsayin ya sa ko wani ɗaukaka da ta ya sa ka je ka zalunci wanda ba ji ba bai gani ba, ko laifi ko faɗa kuke da mutum. Allah ya ce wala yajrimannakum shana'ani qaumin. To duk wanda kake kai mashi adalci, kar ka je ka zubar da jinin wasu ko ka kashe wasu ko kuma ka je ka sa a zubar da jinin wasu. Duk wanda suke aikata laifin ta'addanci, ku ji tsoron Allah. Da kun san Allah, haƙiƙanin sanin Allah, kai informa da kai ba kai informanci ba, kai ɗan kidnapper Da ba da kai kidnapping ba, kai dan sa kai da baka je ka kashe mutane, ka zubar da jinin mutanen da ba zuba, ko ka ƙwace dukiyar mutane, ko kai mutane sharri ba. Mafi illa a rayuwa ka yi wani mutum kazafi ko kai wani mutum sharri ko kuma laifin wani. Babu inda wala taziru waziratun wizra ukra, wizra ukra, babu inda laifin wani yake shafan wani. To ba zai yiwu in wani ya laifi sunansa wani sai a zo a hukunta shi, amma ba zai baka dama kuma ka je ka kashe wanda bai ji ba bai gani ba, ko kuma wanda zai zama abin nan kashe shi zai janyo masifa ba. Domin akwai wanda in ka kashe shi kamar ka dagula lissafi ne, ka janyo masifa kan masifa. To shi yasa ƙasar mu daga wannan sai wannan, ba a warware da wannan matsalar ba sai wannan ta karu, sai su taru matsalolin su yi mana yawa. Allah ya mana maganin wannan musibu. Duk wannan matsaloli da suke faruwa a ƙasar nan Allah ya mana maganin su. Duk wannan matsaloli da suke faruwa a arewa Allah ya mana maganin su. Sannan kuma wannan masifa da take nema ta faru, abubuwa marasa daɗi tsakaninmu da Nijar, Allah ya mana maganin wannan abu. Allah ya sa kowa ya fahimci yadda mu 'yan Najeriya muke da son mutane, domin ƙasar Najeriya gaskiyar magana ƙasa ce ta gado. An gane ai me nake nufi ko? In na ce Najeriya ƙasa ce ta gado, abin da nake nufi ba wai ina nufin cewa mu 'yan Najeriya ba, a ita Najeriya ta kowa ce. Inda za ka gane haka, da ka tashi tafiya a ya sunan Magama ko? Daga Magama za ka farko ma kana kafin ka je Jibiya, ya take ne za ka gani?
Ai daga Katsina zuwa Magama ai gate na biyu sai ya ba 20.
A tsakani.
Kuma tafiyar ba ta fi daga Wudil zuwa Kano ba.
Ba tafi daga Wudil zuwa Kano ba. Idan ka fita, tunda wanda ya tafi, wanda ya bar Katsina zai tafi Maradi, da wanda ya bar Katsina zai tafi Kano, wanda zai tafi Maradi sai ya fi zuwa Maradi. Ba haka ba ne ba? Maradi jiha ce cikin jihohin ina? Nijar. To saboda haka idan ka tafi, ma'aikatan Nijar akan titi suke? A gefe suke, saboda su suna gefe. In ka tashi zaka je ka bi? Sai ka je ka iske su. Idan ko me za a yi ma sai a yi ma, sai ka bi. Sai ka je ka tafi. Ma'aikatan ƙasar mu fa ta da ƙasar ta gado ta kwa da ƙwace ake. Kun gane saƙon yanzu? Ita Nijar fa za ka shiga, amma wallahi malam suna gefe. Sai ka je ka same su. In ka je ka same su a gama lafiya ka wuce. Amma na Najeriya harka ce ta me? Harka ce ta kuɗi.
A nan Najeriya na nuna kati na ɗan ƙasa.
Eh.
Immigration ya ce to mun ba ka muna cewa kai ɗan ƙasa ne.
To ka gani? Dan Nijar ma'aikacin Nijar zai ma haka?
In ya gaya ma haka sai ka ɗau action a kai.
Ka gani? Kuma a Nijar kowaye ya yi ma ba daidai ba, kana damar da za ka ƙara da hukunci a kansa. A Najeriya fa ina zama ciyaman sai yadda ta yi.
Ai ko tara ya rubuta, ko tara ya rubuta maka.
Eh? Eh.
Ka gaya mai baka ya kuma rubuta ma. To in ya rubuta uku sai dai shi ya biya.
A Najeriya to kaji ko? A Najeriya ka san dokar da ake bi?
Biyan tara kuma ka mai rashin kunya bayan da ya iya da kai. Ai dai ya rubuta ma tara kuma ka ba shi To bayan da ya iya da kai.
Eh. Yawwa. Kuma sannan idan ka baro, idan daga duk wanda yake zuwa, idan ka baro Niyami, abin nan kullun yana raina, shi yasa nake yawan faɗan sa. Idan ka baro Niyami, babban birnin da zaka sani ko gari shine Doso. To daga Niyami zuwa Doso, daga Doso in ka taho kafin ka zo inda zaka zo, idan ka wuce gate, daga nan gate ɗin nan, misali mu ɗauka daga nan zuwa Azari, suna gefen titi dan ba su tsaya ba. Idan baka je gurin ka same su ba sai ka wuce. Misali, akwai lokacin da direban sai da ya wuce wannan gurin, yayi tafiya da daga nan za ta kai Azari, ya je wancan gate din suka tsaye da shi suka ce koma sai ka je wajen wancan kun gama sai ka zo ka wuce, mun ba mu da alaka da kai, in ka zo zo ka wuce. Amma wallahi su matala sai da ya koma, kuma wallahi kowa ya kashe ka koma. To mu a ƙasan fa cap ijab kawai ya shigo, ƙofofi ne ratatata yadda ka san jihar Kano, ka san jihar Kano ta ko ina shiga zaka yi saba na ta yau. To haka Najeriya take, ƙasar gado ce. To zaka da Niger da Najeriya, eh.
Nan zuwa bakin titi.
Eh.
Sai ga gate ya kai kusan guda biyar da abu ɗaya.
To.
Sanda, immigration, soja da kuma ko ne kuɗi aka bashi.
Na Najeriya kenan.
Fasinja wani har fasinja kuɗi aka bashi.
To ka gani? To tsakani ga Allah, to wannan ƙasar tamu to yaya? Saboda haka mu abin da muke magana, 'yan Niger 'yan uwanmu ne, ku ji tsoron Allah. Dama abin da ya fi muni, idan ɗan siyasa ko shugaba ya magana sai a nuna mashi cewa wannan magana da ka faɗa ba haka ba ne ba. Amma illar da ba ma so shine a ce har malaman Nijar za su zo suna aibata malamanmu ko suna aibata shugabanninmu. Shugabanninmu dai ga su nan dai harkar shugabanninmu ne. Ku bar mu mu ma mu da su muna gaya masa Allah kullum. An gane? Shugabanninku shugabanninku ne.
To waɗannan abubuwan in muka lura da su cewa me yasa nake na fulfuli, ina yi ne saboda ragowar kuskuren da na samu a farilla. An gane? To amma farillan nan tsakani ga Allah na yi ta daidai? Eh, na yi ta daidai. To ina yin nafulfuli, to sai me kuma? Sai kiyayewa halal da haram. Shikenan fa ka gama. Allah ya sa mu dace. Yaqulu al-mu'allif rahimahullahu subhanahu wa ta'ala, babu ma ja'a fi man nama anil witri aw nasiyahu. Kaga inda ba shi da muhimmanci ba za a kula mai wannan babun ba. Kaga duk in aka ce nama anhu kenan ana bin ka bashi ba kai ba ne ba. Nasiyahu ana bin ka bashi ne ka banta. Ko inda ba shi da muhimmanci ba za a kula mai babu haka ba. Daga yau dan Allah duk wanda ba ya shafa da wuturi ya riƙa yi, kuma kana da option kai kawai da ka gama isha ka gama kayanka, kamar yadda za mu karanta a hadisi insha Allah, dan ƙarami bacci ya ɗauke ka sai. Yaqul al-muallif rahimahullahu subhanahu wa ta'ala, babu ma jaa fi man nama anil witri aw nasiyahu. قال حدثنا أبو مصعب أحمد ابن أبي بكر المدني وسويد بن سعيد قال حدثنا عبد الرحمن بن زيد بن أسلم عن أبيه عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يكي tsira da abinci Allah su ƙara tabbata gare shi ce man nama anil witri, wanda ya bacci game da wutiri bai wutiri ba, haw nasiyahu ko ya manta, falyusalli, to ya sallace shi, idza asbaha, in yi asuba, aw zakarahu ko ya tuna shi. To amma wannan hadisi yana da rauni. Abin da yake mahfuzi shine ko da ko ana kun ga ba ce yana da rauni ba, amma yana da rauni. Ko an ce yana da rauni ana ku? To yana da rauni. قال حدثنا محمد بن يحيى وأحمد بن أزهر قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا أو أنبأنا معمر عن يحيى بن أبي كثير عن أبي نضرة عن أبي سعيد رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما yake tsira da abinci Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce autiru qabla an tusbihu. To kaga wannan shine daidai. Amma in aka yi amfani da hadisin farko zai baka dama ka riƙa sakwarkwarci da wutirin, tunda sai aka yi in ka tashi to ko bayan asuba ne kai, ko kuma in ka tuna, kaga zai zanto ba ka daukai da muhimmanci ba. Amma wannan shine ingantaccen hadisin, auturu, ku yi wutiri, qabla an tusbihu, kafin alfijir keto. Duk yadda zaka ja dare baka yi ba, kaka yadda alfijir keto baka yi wutiri ba. Kaga ai zai fi baka muhimmanci kai me ka kiyaye da shi. Qala Muhammad bin Haya fi hadha alhadisi dalilun. To kaji ko in ji malaman hadisi ya ce wannan hadisin a cikin sa akwai dalili ala anna hadisi Abdurrahman as-sabiq wahid bi ma'ana da'if, cewa hadisin Abdurrahman wanda muka yi shi na baya to yana da rauni, wahin bi ma'ana da'if. Babu ma jaa fil witri bi thalathin wa kamsin wa sab'in wa tis'in. Yayi ko kai wutiri, in an ce wutiri shine kar wani ya ce to wai malam ana nufin shafa'i da wutiri? Imana ana nufin shafa'i da wutiri. To me yasa ake ta cewa wutiri? Saboda Allah ɗaya ne, shi Allah komai yana so ai tauhidi. In ka kadaita Allah to ka samu alherin duniya da lahira. Shi yasa komai ana son tauhidi. To shi yasa ƙarshen ahadinka da Allah, abin da za ka yi a rana na ƙarshe shine na yi kaɗaita Allah a ibada ma sallar raka ɗaya ne, ita ce ta ƙarshe, ita ce me wutiri. To shi yasa in ba haka ba ai shafa'i da wutiri. To kaga sai aka ce yin wutiri da uku ko biyar ko bakwai ko tara, kaga ai ba zai yiwu kai wannan ba sai da me shafa'i din. قال حدثنا عبد الرحمن بن إبراهيم الدمشقي قال حدثنا الفريابي عن الأوزاعي عن الزهري عن عطاء بن يزيد الليثي عن أبي أيوب الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من زن الله صلى الله عليه وسلم الوتر حق، وتري واجبين، فمن شاء فليوتر بخمس، wanda yaso yayi wutiri da biyar, wa man sha'a falyutir bi thalasin, wanda yake yayi da uku, wanda yaso yayi da uku kamar yadda muke yi, wa man sha'a falyutir bi wahidatin, wani kuma yayi da ɗaya. Qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Muhammad bin Bishr qala haddathana Sa'id bin Abi Aruba an Qatada an Zurarah bin Aufa an Sa'id bin Hisham qala sa'altu Aisha, na tambayina na Aisha Allah ƙara mata yadda, qultu ya Ummul mu'minina, nace da ita ya uwar mu'minai, aftini an witri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ina so ki bani fatawa game da wutirin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke. Qalat, sai ta ce kunna nu'iddu lahu siwakahu, Mun kasance muna tanadar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aswakinsa, wa dahurahu, da abin alwalarsa. Fal yab'asuhu Allah fi ma sha'a, lokacin da Allah ya kaddara zai farkar da shi sai ya farkar da shi, minan laili, cikin dare. Fa yatasawwaku, sai ya aswaki, wa yatawaddau, sai ya alwala, thumma yusalli tis'a raka'ati, sai ya salla raka'a tara. La yajlisu fiha, baya zama a ciki, illa inda samina, sai a da takwas. Fa yad'u rabbahu, ya kira, ya roki ubangijinsa, wa yazkurullaha, ya ambaci Allah, wa yahmaduhu, ya gode wa Allah, wa yad'uhu, ya roƙe shi. Dan Allah ku kalli wannan abu a cikin sallar ne mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yi. Ha? Oh. Ba fa ne mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallar nan kenan. Sallar na gama da maganar ta, kamar yadda nake faɗa, da zai yi ne magana ku kalli kwansan magana da nake ba ta ne wace mai manzo Allah yi a cikin sallar. Ita magana sallar nake ba, abin da ya a cikin sallar nake so. Eh? A'a, wannan kuma abin da na faɗa ka maimaita. Sai ka ce ita abin da aka yi a cikin sallar, tasbihi, karatun alqur'ani, azkar, su ne a ciki. Ko ba su ne a sallah ba? To me yasa kuma ya zo yana ƙara roƙon Ubangiji? Na ɗaya, na biyu. To kai me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah dai an sani daga kabbara komai da ake a sallah, me ake a cikin sallah ne? Ambatan Allah ne. To me yasa kuma yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo na kuma yana fa yadda rabbahu, yana roƙon ubangijinsa? An gane? Wa yuzakkiru fa yazkurullaha, yana ambatan Allah. A to a cikin sallah me yayi? Ambatan Allah ne. Wa yahmaduhu, yana godewa Allah. A sallah me yayi? Wa yad'uhu, yana roƙon Allah. A cikin sallah me akai? Eh, ya kuka shiru ne? Na'am, ban ji ba. Shine nace to me yasa yanzu kuma ya ƙare? A ba koyar da mutane kai naka Allah amfana kaka rusa kuma magana ka. A bari ya gama. Eh. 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 Hmm. Yawwa, to kaji muraqaba, wato dan nuna ma in kusanci Allah, Allah ba abun wasa ba ne. Muraqaba shine kawai abin da nake so ku faɗa. Wato me yasa a sallar nan ai tasbihi ne, kabbara ce da sauransu. To me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya zo dan ya ƙara samun kusanci da Allah, dan a nuna ma Allah ba abun wasa ba ne. Kamar yadda na gaya muku, in mutum yana yi yana yi sai ya ga yana samun kuɗi, me yake yi? Ƙara ragewa yake, ƙara buɗaɗa duk hanyar da ya gaya aka yi hau wannan matsayin sai ya ƙara bunta. To shine abin da nake so mu yi, wato mu wayi gari duk hanyar da za ta kusantar da mu da Allah ita muke. An gane? To wannan shine dalilin dan a nuna maka muraqaba. Summa yanhadu, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yunkura, wala yusallimu, baya sallama. Summa yaqum fa yusalli tasi'a, kun ji ko a haɗe, sai ya miƙe ta tara. Summa yaq'udu fa yadhkuru Allah, sai ya zauna ya ambaci Allah subhanahu wataala, wa yahmaduhu, ya gode mishi, wa yad'u rabbahu, ya roki Ubangiji, wa yusalli ala nabiyhi, wa manzan Allah zai wa manzan Allah, ma'ana ya wa kansa salati. Summa yusallimu tasliman yusmi'una, sannan ya sallama da in ya sallama ma yana jiyar da mu. Summa yusalli raka'ataini ba'da ma yusallimu huwa qa'idun, sai kuma bayan yayi sallama daga wata raka'a ta tara sai ya zo ya raka'a biyu yana zaune. Wannan raka'a biyun da ita sunanta raka'ataini fajri, kan wani ma ya tambaye ni. Fatilka ihda asharata raka'a, raka'a 11. Falamma asanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa akadha allaham, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekarunsa, in an ce asanna, shekarun girma suna fara daga yaushe? Shekarun matasa? A kai haba. Ba daga 40 ba ne, a'a, ba ne da kai magana shekarun girma, in mutum shekara 40 shine ya kai cikar girmansa ko? Aha. A'a, daga shekara 51 da 52, to shine in dai mutum ya kai shekara 51, 52, haka malamai suka ce, to daga nan shikenan kuma kai tsaye ka ce me shi tsoho dattijo. An gane? Yawwa. Zuwa dattawan Darul Hadis ga Malam Ismaila, kai yanzu ka kai 60 da nawa? Na'am?
50 da na? Kana nufin ba kai tsoho ba yanzu? Ba kai tsoho ba yanzu? Da nawa? A ka kai tsoho mana. Ai shine magana, ka ya kai ya kai ya kai a ka kai tsoho. Ka kai tsoho. Malamin tala kai ma 52? To kaga su ne ma na faɗa, kaga to kai ma dattijo ne. To ku haula shiyuki darul me? Ashiyaku darul hadis daga shekara 50. Na wannan gilas na rashin lafiya ne ko na menene? In dai ba baka gani baka cire shi mana. Ka cire shi in ka zo karatu ko? Mhm. Autara bi saba'in ban kai ba, da na kai da zan faɗa. Ban kai ba, balantana ka tsufar da ni, ban kai ba. Amma 40 din ma ai da ɗan kaɗan na ɗora, ba wai da yawa ba ne can. Amma nawa ne ɗorin ba za ka ji ba. Amma dai na daɗe da wuce 40, dan ka san ba sa'an ka ba ne ni. Ayo ai gaskiya ne. Ko ba to yanzu kai shekara ka nawa? To yanzu dai da ƴata da kai yanzu nawa ka ba ƴata? Shekara ta nawa? Yanzu kai na aura ma ƴata to gaba ɗaya saƙon tafakin na aura ma. Ai na gaya ma na zama dattijo ko ba dan karatu ba da karatu, amma kuma ina kallon yara na yanzu kai shekara kaza, da haka za ga yanzu na tsufa. In kai ma zan ji zafi saboda ni a guri na tsoho, dan me zaka daina ni? Ma'ana kai baka kai ko aure ba kai ba, kuma baka da budurar kirki ba, ballanta za ka gani. An gane? Yawwa, to shi yasa yanzu shekara nawa ka ba yarinya ta? To ai Malam Bakar ya ce ƙarya kai baka faɗi baka kai shekara 6, ka kai shekara 6 biyar? Da biyu? To idan to nawa ka bata? Shekara ka 22? To shekara 24 da fara karantarwa ta, kaga lokacin ba haife ka ba. Abu autar bi saba'in sai shekara ta 25 ma yanzu. Shekara 25 yanzu da fara karantarwa ta, Allah mun gode ma. Abu na farko da shekara 25 na fara yin karatun da aka yi rikodin tafsirin suratu Maryam. Lokacin da doba ake zuwa katon rikodin nan a danna, sai cikin dare tafsirin za a yi saboda rikodin ake zuwa cikin dare saboda hayaniya sai a zo da katuwar doba a danna abubuwan kasu. Kai lokacin baka zo duniya ba. Eh? Yawwa. Wa salla rak'atayn ba'da ma sallama, su ne wannan kenan. Qala haddathana Abubakar, kai yo kai wa yake magana kai awwalu kai ya kana kake ta tari kana na'am na'am. Kai ma Allah ya sa ka kai 25. Eh? A ta aka ai takadiran inda za a baka shekara ka nawa? To kaga Dakta shi ke bin Zainab? Ba shi ba ne ba ko? To kaji ba kai Zainab ma ta girbe ka, to ballantana. Na tona ma asiri kowa san kana da ya Zainab. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا حميد بن عبد الرحمن عن زهير عن منصور عن الحكم عن مقسم عن أم سلمة قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوتر بسبع أو بخمس. من الله صلى الله عليه وسلم يوتر da bakwai ko da biyar, la yufassilu bainahunna bi taslimin wala kalami. An gane? Babu ma ja fil witri fi safari, amma hadisan mawdu'ai da'ifai ne, da na farko da na biyun da'ifun jiddan. قال حدثنا أحمد بن سنان وإسحاق بن منصور قال حدثنا يزيد بن هارون قال أنبأنا شعبة عن جابر عن سالم عن أبيه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في السفر ركعتين. من ذا الله صلى الله عليه وسلم تفيا بنا صلى ركعة بأهل تفيا لا يزيد عليه ما بايا ددا ولا يتهجد من الليل بايا تهجدي da dare. Qultu wa kana yutiru, sai nace to yana yin wutiri? Qala nam, sai ce eh. Amma wannan da'ifi ne jiddan. قال حدثنا إسماعيل ابن موسى قال حدثنا شريك عن جابر عن عامر عن ابن عباس وابن عمر قال سن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة السفر. Wai to kaga wannan ma ai shi yafi kama ya zama da'ifi. Wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta sallah a tafiya ta nafila raka'a biyu, wa huma tamamun ghairu qas'a menene na farilla raka'a biyu, kuma su cikakku ne ta fuskar lada ba altawi ba. Wal witru fi safari sunna, wai wutiri a tafiya sunna ne. A'a, babu ma ja fi rakataini ba'da witri jalisan, babun da ya zo na zaka yi rakataini fajari a zaune bayan kai me wutiri. Kun san kaka ce to ya haka shi wutiri kayi shi ne a matsayin sallar me, sallar dare. Yawwa, ita kuma rakataini fajari kayi ta ne a matsayin sallar yau. An gane? Yawwa. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا حماد بن مسعدة قال حدثنا ميمون بن موسى المرائي عن الحسن عن أمه عن أم سلمة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي بعد الوتر ركعتين كفيفتين وهو جالس. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salloli raka'a biyu, rak'atayn fajr a zaune. An gane? Za a iya yin wannan. قال حدثنا عبد الرحمن بن إبراهيم الدمشقي قال حدثنا عمر بن عبد الواحد قال حدثنا الأوزاعي عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة قال حدثتني عائشة، أنا أمنا عائشة تازل تدم ko me tace? To ban gani ba. A'a, ya abin yake ne? Qalat ko kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yutiru bi wahidatin, tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin wutiri da raka'a ɗaya, thumma yarka'u rak'ataini yaqra'u fihi ma wa huwa jalisun, sai raka'a biyu kuma a zaune yayi karatu a cikin su. Fa idza arada an yarka'a qama faraka'a, amma idan zai ruku'i sai ya miƙe sai ya ruku'i. Babu ma ja'a fi daj'ati ba'da al-witri wa ba'da rak'atay al-fajr. Wai babun da ya zo na mutum bayan ya idar da ya gama wutiri kuma ya gama a rakatai al-fajr, zai iya dan gida ya dan jira dan lokacin da za a yi mai sallah asuba. Me yasa? Saboda ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raye daren ne yana ibada. Dan kawai wani ya ce, ah, to da mutum yake shige da wani kai da kai bacci kenan yanzu ka tashi. Shi ai bai ma yi baccin ba. An gane? قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن مسعر وسفيان عن سعد بن إبراهيم عن أبي سلمة بن عبد الرحمن. من يشكو؟ أنا عائشة رضي الله عنها قالت تشي ما كنت ألفي أو ألقى. أما أبن دي فزما دي أفسر ألفي دي menene? Waye zai fassara min kalma da aka ce ma kuntu ulfi? A fassara mini me take nufi ulfi? Yanzu fa ga su a Alqur'ani da yawa. In an ce alfaina, alfaina bi ma'ana me? Wajadana aba'ana. Ko ban kasance ma kuntu ulfi, ban kasance ina samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana duk lokacin da zan kula da manzon Allah zaka ga na same shi ne. Min akirin laili, in dai a ƙarshen dare ne zaka ga zai wahala face na samu manzon Allah, illa shine jawabin wa huwa na'imun indi, face yana bacci. Babu lokacin da ƙarshen dare za ta zo face sai na, shine ulfi, sai na samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bacci. Qala Waki'un ta'ani ba'da al-witr, bayan yayi witri kenan. Qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Isma'il ibn Ulayya an Abdurrahman bin Ishaq an az-Zuhri an Urwa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam idza salla rak'atay al-fajr attaja'a ala shiqihi al-ayman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yayi rak'atayn al-fajr sai dan kwanta tsagin sa na dama. Qala haddathana Umar ibn Hisham qala haddathana Nadhr bin Shumayl qala anba'ana Shu'ba qala haddathani Suhayl bin Abi Salih an abihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza salla rak'atay al-fajr ittaja'a. Babu ma ja fil witri ala ar-rahila. Babun da ya zo na in zaka iya yin wutiri akan dabba kamar jaki, kamar raƙumi, in za kai to kamar dai jaki ko doki, cewa dai aka yi alar rahila akan abun hawa, to in zaka iya, amma banda mota. Mota akwai saɓan da malamai suka yi, an gane? Amma dama ana nufin aka ce mota ana nufin me? Ba direba ba. Yawa, tunda direba a wannan al'amarin ai ba za a yadda yayi wannan ko. Qala haddathana Ahmad ibn Sinan qala haddathana Abdurrahman bin Mahdi. Su abin da malamai suka tattauna akai, sun ce yin sallah a wani abu wanda yake ba domin sharaɗin yin sallah shine akan doron ƙasa. Doron ƙasa. Kawai ne ce a bene fa, to bene ba yana iltisaki da ƙasa ba? To sai suka ce duk abin da yake iltisaki da ƙasa, menene iltisaki? Yanzu wannan abai da aka sake bara nan tana manne da ina? To shikenan, yanzu in a kwanta za ka yi sallah ita din a me take? To mota a ƙasa take, mashin in akwai ana yi a ƙasa yake, jaki, doki, raƙumi, amma jirgi sai suka yi saɓani saboda shi jirgi bai iltisaki da ƙasa ba. An gane? An Malik bin Anas an Abi Bakar bin Umar bin Abdurrahman bin Abdullah bin Umar bin Khattab an Sa'id bin Yasar qala kuntu ma Ibn Umar, na kasance ina tare da Sayyidina Abdullah dan Umar, fatakallabtu, sai na dan jinkirta, Ko wata buƙata ta ce ta kama ni, wani dai abu ya kama ni. Fa autartu, sai na tsaya ne wutiri. Fa qala ma kallafaka, sai na ce ya na gaba ka zo ba, ya ce ya na gaba ka zo, me ya jirkitar da kai? Qultu autartu, ya ce wutiri ne. Fa qala amma laka fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam uswatun hasana, shin ba za ka yi koyi ba, shin ba ka yin koyi ba, za ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abun koyi mafi kyawun abun koyi ba? Qultu bala, nace eh. Qala fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yutiru ala ba'irihi. To kaga dai raƙumi kenan ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin wutiri akan raƙuminsa. Dama kuma shi dabba ko ita dabba yin sallah kanta an san dai inda ta yi da kai. Amma dai farko za ka kalli alƙibla ne kai me? Kai kabbara. To daga baya kuma duk inda ta yi sai a ci gaba da tafiya. Tunda ai wannan abin kwanan nan ma mun gani, mafi yawan ku sun gani a waya yadda wani makiyayi ya ringa yin sallah mai akan saniya. Ko ba gani ba? Ba gani ba? Yawwa, akan sa kuma wallahi sannan kuma shi ba ma nafila ya barka huɗu sannan ya tsaya ko ba ruwansa ma san ya tsaya yayi sallan nan da ruku'insa da sujada duk akan san. Mabiya aka ta yada shi gashi nan, mafiyan ku kun gani a waya. قال حدثنا محمد بن يزيد الأسفاطي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا عباد بن منصور عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يوتر على راحلته. Babu ma ja fil witri awwalal layli. To ga magana da na faɗa a shi faɗa da ni cewa dan Allah ku taimaka ku riƙa yin wutiri, wato a riƙa yin shafai da wutiri. Idan ba za ka iya yi a farkon dare ba, to ka yi a ƙarshen dare. An gane? In ba za ka iya a ƙarshen dare ba, ka yi a farkon dare. Domin za mu ji ga sahabbai, kaga dai imanin ka ba kai na sai na Abubakar ba. Domin wasu za su ce to yanzu kaiwa ne, ko kai ana ganin ka malami, ko kai ana ganin ka waye waye, amma yanzu bayan isha za ka zo kai wutiri, sai ka ce i ba komai, sai ka ƙyale shi. Ai kusa nake sai tsakiyar dare ka ce i a muna yi kuma a yanzu ba shikenan ba. Ga sayyidina Abubakar da yafi kowa ƙarfin imani in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To bari mu gani. قال حدثنا أبو داود سليمان بن توبة قال حدثنا يحيى عن ابن أبي بخير قال حدثنا زائدة عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن جابر بن عبد الله الأنصاري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي بكر. Kunji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sayyidina Abubakar, ayyu hini bi ma'ana ayyu waqtin tutiru, wannan lokaci kake wutiri ne? Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san su sayyidina Abubakar kai tsaye kam suna yi. An gane su ba magana cewa ku yi ba ne, su kam an ma gama magana su suna yi. Aka ce da su sayyidina Abubakar yaushe kake wutiri? Qala awwalal layli, ya ce farkon dare, ba'dal atmati. Ka gani? Ba'dal bayan sallar isha kawai sai in wutiri na, isha bai da wutiri na. Qala fa anta ya Umaru, ya ce Umaru kaifa? Fa qala akiral layli, ya ce ni sai ƙarshen dare. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mai ce amma anta ya Ababakari, amma kai Abubakar, fa akasta bil wusqa, kai riko da abu mafi sauƙi, mafi aminci. Me amincin? Ba da za ya kubuce ma. In dai za ka yi isha to za ka yi shi. Amma in wani dalili ya sa kamar majalisin karatu ka je ko? Tunda ai za ka je majalisin karatu tsakanin magariba da isha, to ran da kake majalisin karatun ka sai ka dawo gida, kana dawowa gida sai ka yi maza ka yi. Kai ka kakka dai kwanta. Shi yasa ya ce ka yi riko da abin da yake mai aminci. Me amincin? Abin nufi kana da ƙarfin mai tabbacin za ka yi. Wa amma anta ya Umaru, amma kai Umar fa kasta bil quwwa, kai riko da abu mai ƙarfi mai tsanani, domin kana da ƙarfin niyyar cewa garanti zaka yi wutirin ame a ƙarshen daren ko? قال حدثنا أبو داود سليمان بن توبة قال أنبأنا محمد بن عباد قال حدثنا يحيى بن سليم عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأبي بكر فذكر نحوه. Babu as-sahwi fi salah, babun da ya zo na rafkanwa a sallah. Wato sahwu shine wani ɓangare a cikin sallah ya kamata a zauna sai ka miƙe, ko ya kamata a miƙe sai ka zauna, ko ka rage ko ka ƙara, ko ai wani abu. An fahimta? To wannan sai mu riƙa tafiya da fiqhun da kanmu. قال حدثنا عبد الله بن عامر بن زرارة قال حدثنا علي بن مسهر عن الأعمش An Ibrahim an Alqama an Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu qala salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, fazada, sai aka ƙara, auna ƙasa ko yayi ragi. Qala Ibrahim wal wahamu minni, ya ce wahamin daga gurina ne, ƙari ne aka yi ko ragi, daga gurina aka samu matsalar. Faqila lahu ya Rasulullah, sai aka ce ya ma'aikin Allah, azida fi salati shay'un, Allah ma'aiki an ƙara wani abu ne a sallah? Abin nufi su a gurin su sun ɗauka tunda ma'aiki wahayi ake mishi kullum wani abu zai ƙaru. Saboda haka sai ce ya ma'aikin Allah, an ƙara wani abu ne a sallah? Qala inna ma ana basharun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce jinsin halitta ta ni dan adam ne, an sa zan iya mantuwa kamatan sauna kamar yadda kuke mantuwa. Fa idza nasiya ahadukum, daga yau idan ɗayan ku ya mantuwa, falyasjud sajadataini, yayi sujada guda biyu, wa huwa halata kaunihi jalisun, kai sallah raka'a biyu, ai menene kai sujada kenan. Summa tahawwala annabi sallallahu alaihi wasallam fasajada sajadataini, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya juya yayi sujada guda biyu. To nan abin da za mu tattauna da ku, abu na farko, shi mai hadisin ya samu wahami, ballantana mai hukunci. An ce ya ce ko dai an yi daɗi ko an yi ƙari ko? To yanzu ba mu san wacce aka yi ba. Sannan kuma ya nuna sai da aka yi sallama ko a cikin sallan ne ya nuna sai da aka yi sallama, sai aka ci hawala. Yana ci hawala, kaga ba aiki sallar sallan me ma'ana hawala? Ya juya kenan, da ba gaba yake kallo ba, an sallame. Kuma dama mun sani idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallama ko idan yayi sallama sai ya ce Allahumma anta astaghfirullah astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, sai kuma ya juyo. An gane da kyau? Ba wai daga ya ce assalamu alaikum warahmatullahi sai yake juya ba, sai ya ce astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, sai ya juyo. An fahimta? To kaga kenan sai mu kaddara ya juyo din, tunda an ce hawala sai ya juya. To kuma sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sujada guda nawa? Guda biyu. To a cikin abin da suka ce, ita sujada qabali ko ba'adi, sujada nawa ake yi? To wannan sujada guda biyu da aka yi, in kai sujada za ka yi tasbihi da ake a sujada, in ka ƙara, in ka ɗago za ka yi wannan zikirin da ake na tsakanin zama da sujada ko? Sai kuma ƙara koma kai mai. To idan ka dawo a nan ne malamai suka yi saɓani, musamman Malikiya, shin to za ka ƙara yin tahiya ko ba za ka yi ba? An gane? In ka koma littafin Almawaridu Shahiyya fi sharhin Ashmawiyya, za ga ya kawo maganganu masu yawa game da eh a'a, amma dai abin da ya fi shine ba a yin me, ba sai ka ƙara yin tahiya ba, kawai su wa'innan sujudodin guda biyu su kaɗai aka ci ka tara. Da haka da ka ɗago sai ka ce assalamu alaikum warahmatullahi, kai sallama, su aka ci ka tara. Ana kiyayewa? Yawwa. قال حدثنا عمرو بن رافع قال حدثنا إسماعيل بن أوليا عن هشام قال حدثني يحيى قال حدثني إياد أنه سأل أبا سعيد الخدري فقال أحدنا يصلي. To kaji ku ji da kyau, ɗayan mu yana yin sallah, fala yadri kam salla, yakan wayi gari ya ga bai san adadin abin da ya sallata ba. Faqala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce idza salla ahadukum, in ɗayan ku yi sallah, falam yadri kam salla, bai san adadin nawa ya sallata ba, fal yasjudu sajadataini, yayi sujada guda biyu, wa huwa jalisun, yana zaune. To amma nan an bayyana wacce za a yi? Ba a bayyana ba. To shikenan. Babu man sallar zuhra kamsan wa huwa sahi. Babun da ya zo na wanda ya raka'a azhar raka'a biyar bisa ga kuskure. Azhar raka'a huɗu ce, to sai ya raka'a biyar bisa ga kuskure. Ko ba ita ba, kowace sallah ma'ana ka ƙara raka'a ɗaya akan me adadinta. To me ke hukunci? قال حدثنا محمد بن بشار وأبو بكر بن خلاد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن شعبة قال حدثني الحكم عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله قال صلى النبي صلى الله عليه وسلم الظهر, من زن الله صلى الله عليه وسلم yayi sallah azhur kamsan raka'a biyar. Faqila lahu azida fi salah, kaga bazan Allah an girmama shi, ba a ce ma ake an samu garab Kano, sai aka ce an ƙara ne saboda shi wahayi ake mishi, ba su sani ba dan biyayya gare shi ko an ƙara sallah. Qala wa ma zaka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me ya faru to?
Ila lahu, sai aka ce ai ga abin da ya faru. Fasna rijlai, sai karya kafarsa mai albarka ya tankwara, fasajada sajadataini, ya sujada guda biyu. Wanne yayi? To shine a Shafi'iyya ko ma ba Shafi'iyya ba, akwai mahallin da za ka yi ƙari a sallah kuma ka zo kai me? Kai ba'adi. Saboda kwanaki na samu rakona a masallacin can da muka karatu, me na yi? Sai wasu suke cewa a ba kabila za a yi ba. To shine sai a riƙa bi a hankali a hankali. Ka san dai ba wiwi ne sha ba, in Allah da anatsi zan yi abin da. To yanzu gashi a nan gurin an yi ƙari, ƙarin ma da ya fi na wani. Tunda ni me aka yi, me na yi ne? Abu ne wanda ba markus eh? Kuma kun samu rakano. Akwai wani masalla, Allah ya kiyaye. Yasa ba a tuzarta mutane ko ka wulaƙanta mutane ko kuma ka zo ka ta aibata su ko ka nuna kai ne na ƙwarai ko kai ne gwani. Kaga nuna gwanantaka, Allah ka raba mu da ita. Allah ka raba mu da jin kai ko girman kai. Duk abin da za mu ji musu ne, Allah ka raba mu da wannan abu. Ba mu kai kowa ba. Suka zo ana ta gulma wani masallaci wai sun yi rafkanuwa. Aka yi ta gulma su. Kuma ka san yaushe? Su kuma daidai lokacin za su tada sallah ne. Suka yi ta yi kawai haɗa limamin aka haɗa aka yi ta gulma wa'incan da ya ce Allahu akbar sai da wajen minti 15 suka ce minti 5 suka ce a zuciya suka ce wannan dai komai da hadisi ta yi ko da adadin ruwayoyinta ne. Shi mara ko ne karatun magariba ne fa, me ya kamata yi? To da ya Allahu akbar kawai sai ya shiru. Kaga shi ma ya kama shi, shi yasa ba gwani. Yayi wajen minti 5 sai ga to ai wannan kowace addu'a za ka yi da istiftahi ai ta kai ya kamata a ce an gama ta. Yau da eh ya ce to kawai shi ma kuma da aka ce subhanallah me ya kamata yi? Ya faɗa ka ko sai ya tafi ruku'i. Shi yasa kai ba hankali a addini, ba wani gwani, kakka zanto kai irin aibanta wani ai bai iya kaza ai a'a dai ba a hankali ɗin. Yauwa zama ne, to kaga zama sai aka ce zama ne, to ka tuno kai yanzu daga wahabu sai aka ce to kaga na zauna a inda ba mahalli ba kenan me nai za'ida ne ko? To yanzu ga raka ɗaya ma tun kurkur manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara. An ji ko? Aha. Babu ma ja fi man qama min isnataini sahiyan. To wato ku saurari da ba shi sahawu ko a lahallari in aka zo a hankali ake bin sa. Shi yasa nace ko wani hadisi sai a tsaya a fitar da hukunci. To mutum ne ya miƙe raka'a biyu sahiyan bisa ga kuskure, me ke hukuncin sa? Inda za ka ina zama ya kamata yi, to bai zauna ba. To za ka je karatun ahalari, kaga duk karatun da muke sai yau muka zo karatun mai ahalari. Inda za ka gano malaman fiqh ilimin da suke da shi a ahalari aka ce in faraka za ka ce me in kun bai rabu da gurin bai, to sai yau muka zo karatu, sai yau muka taro malamin ahlari ta fuskar magana da ya kawo, ba wai ta fuskar ilimin sa ba. Allah ya mishi rahama. قال حدثنا عثمان وابو بكر ابن ابي شيبه وهشام بن عمار قالوا حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن الأعرج عن ابن بحينة أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى صلاة أظن أنها الظهر. Na manzon Allah sallallahu alaihi yayi sallah, ina tsammanin azhur ce. Falamma kana fi thaniya atabiyu qama qabla an yajlisa, sai ya miƙe kafin ya zauna. Falamma kana qabla an yusallima sajada sajadataini. Kaga nan an yi kabali. To me aka yi? Eh, rage aka ƙoƙari. Eh, to rage aka yi, rage, rage, eh haka ne, rage ne. Rage ne ko? To dama ita Malikiya haka take yi. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا ابن نمير وابن فضيل ويزيد بن هارون وحول السند قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا أبو خالد الأحمر ويزيد بن هارون وأبو معاوية كلهم عن يحيى بن سعيد عن عبد الرحمن الأعرج أن ابن بحينة أكبره أن النبي صلى الله عليه وسلم قام في سنتين من الظهور. من ذا الله صلى الله عليه وسلم يميك يا ركع بيت أزهر نسي الجلوس يمن تاد زما hatta iza faraga min salati sai da idar da sallarsa illa an yusallima bi ma'ana qabla an me sajada sajadatai sahu sai sujada sahu wa sallama ya sallama. Qala haddathana Muhammad bin Yahya qala haddathana Muhammad bin Yusuf qala haddathana Sufyan an Jabir an al-Mughira bin Shubayl an Qais bin Abi Hazim an al-Mughira bin Shuba qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To kaga nan gashi nasi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qama ahadukum min ar-rak'ataini, raka'a biyu in kai sa sallah zama za ka yi.
To sai kuskure ya faru sai ka miƙe. To idan ɗayan ku ya miƙe a raka biyu, falam yastatimma qa'iman, amma bai cika, bai miƙe gaba ɗaya ba, ya dai yawwa ya yunƙura, amma falam yastatimma qa'iman, bai miƙe tsaye ba, fala ya jalis, to kada ya zauna. Ai fala ya jalis, a fala ya jalis, afwan, na gaban na gani, fala ya jalis, sai me? Sai ya koma ya zauna. An fahimta? Tunda bai miƙe gaba ɗaya ba. Fa izasta tamma shine in kuma ya miƙe, abin da ya fi kamata da a ce me a miƙe yake, to fala ya jalis shine tamara din, kada ya zauna. Wa yasjudu sajadatai sau, sai ya sujada guda biyu. An gane yanzu ba? Eh.
Sau tari ma wanda za su sun riga sun yi, amma mun su za su
Takura masa za su yi sun dawo. Eh, wallahi haka suke.
Daman shi yasa a nan wurin kuma hukunci ne dama suka Idan bai miƙe ya dawo ya zauna, sai ya ƙare.
Eh. Iman.
Ba a zai yi.
Eh, shine wa man naqasa.
Kuma sai ya dawowa ya ce
Eh, wazada na.
In ya nuna musu su ɗago, in sun yadda sun taso, kaga yanzu har yanzu kabali ne.
Abinda shi Mansur ya faɗa haka yake faruwa. Da ya miƙe suka ce subhanallah, yanzu an gaya mai yanzu dan ya san an yi me, an yi rabkanuwa, yanzu me za su mai? To sun dinga ba za su biyayyan nan ba, sun dinga sai ya dawo shi, sai da shi ya dawo. Eh, to kaji ko? To kaji ma gaya mashi. To ka gani? To Allah ya kiyaye. Babu ma ja fi man shakka fi salatihi faraja ila al-yaqini. To wai idan mutum yayi kokonto a sallar sai ya koma zuwa yaqini. Qala haddathana Yusuf ar-Raqi Muhammad bin Ahmad as-Saidalani qala haddathana Muhammad bin Salama an Muhammad bin Ishaq an Makhul an Quraib an Ibn Abbas an Abdurrahman bin Auf qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ma yake ya ce idan shakka ahadukum fil sinataini. To kaje yadda zakai in kana sallah sai kai kwanto a raka'a biyu wal wahida ko raka'a ɗaya, kana cewa ɗaya ne ko biyu, falej alha wahidatan, ya maida ta ɗaya. Dan haka a saka a sallah in aka shakka me ake yi? A'a, ragi ake, a koma yaqini. Wa idza shakka fi sintaini wa thalas, in yayi kokonto a raka'a ta biyu ko ta uku, falej alha sintaini, ya maida ita nawa? Biyu. Wa idza shakka fi salasi wal arba'i, in yayi kokonto a ta uku ko ta huɗu, falej alha thalasan, ya maida ita uku. Thumma litimma ma baqi min salati, sai ya ci ko sallarsa hatta yakuna alwahmu fi ziyada, sai ya zanto wahamin an same shi ne a me? A daɗe, a ƙare. Summa yasjudu sajadataini wa huwa jalisun qabla an yusallima. Ko kaga magana ta fito. قال حدثنا أبو خريب قال حدثنا أبو خالد الأحمر